Ne yake yi. To yanzu mu da muka yi wannan sabka alkur'ani a nan Nijar fa, ba malamin da ya aikin da ni na yi da aka kudeta, ba wanda ya zuba dukiyar shi ya shiga birni da ƙauye ya yi jan hankali abu gwamnatin CNSP saboda ci gaban ƙasar mu, babu shi a nan Nijar, wallahi babu. Amma a gabana na ga malaman da gwamnati ta yi kiransu har ta ba su lambar yabo. Wani daga yamma ya yi kira na ya ce, "Akram kalla, na ga ayin kiran wasu malamai za a ba su lambar yabo, amma kai ban ganka a ciki ba. A ce duk ƙoƙarin da kake ba yi kiran ka ba." Na ce masa, "Ai ƙoƙarin da nake ba dan a saka mun ba ne nake yi, ina yi ne a matsayina na malami da Annabi ya ce duniya Allah ya bar wa mutane biyu, da shugabanni da malamai, su iyayen kowa ne." To saboda haka ita ƙasa dole sai ka yarda tana da wani haƙƙi a kanka. Ita ƙasar. Ita ƙasarka sai ka yarda da tana da iko kuma a kanka. Kuma ita ƙasarka dole sai ka bi dokarta, kuma sai ka bi odarta, kuma sai ka bi shugabannin. Domin duk ƙasar da ba doka to ƙasar dabbobi ne. Nijar kuma mutane ba su san ba me Nijar. Yanzu Nijar ɗin ta wuce yadda ka sani. Yanzu ɗan Nijar zai iya huta ma duk duniya ma ya je ya fankama. Ku tambaye ni me yasa? Ba dan wani abu ba, lokacin da sojojin nan suka kudeta a nan Nijar, ba su taɓa kiran wata ƙasa suka ce ƙasar nan ta zo ta taimake su ba. Duk ƙasashen nan da yau suke tare da mu, su suka yi niyya suka ce za su kama wa Nijar. Ba dan addu'a ba yau da muna ina? Bayan wannan sabka 400 da nake gaya maka, cikin watan nan na Maulidi da ya wuce, sai da muka yi sabka 350, a sabka 313. Kun gane ko? Domin Allah ya taimaki wannan gwamnatin ta CNSP. Da aka gama, sai da na sa aka rubuta takarda aka kai wa wakilai na jihar Magarya su zo akan za a rihe taron na addu'an nan da aka yi domin Allah baiwa ƙasa zama lahiya. Wallahi ni ban gansu ba, ba wanda ya zo a cikinsu. Kuma sai mu ce sai mu fasa. Dan ba su zo ba sai mu fasa. Amma ku duba tun da aka kudeta Nijar, ku hudo min wani mutum wanda ya zo ya ce shi ya yi sabka 10 ma. Amma mu ƙungiyar mu muka zuba kuɗi, kuma gwamnatin ta sani ba su sani. Abin da ya mun ciwo ɗaya ne, da aka gayyace su su zo a rufe taron addu'ar ba su zo ba, nan ne kaɗai ban ji daɗi ba. Wannan abin bai mun daɗi ba ƙwarai, kuma bai wa ba duk wanda ya san irin fafutukar da muka a Nijar da niyyar Allah ka zaman lahiya ɗin nan. Amma mun yi ne mu wallahi saboda ƙasarmu da al'umma. Kuma ina ƙara kira ga al'umma mu goyi bayan gwamnati a ita gwamnati iko ce ta Allah. Kuma shi Cani ɗin nan, inda ba Allah ba ne ya tsaya masa, yanzu da babu shi. Kuma kar ku mance, dare da rana muna addu'a in mun yi sallah, Allah ka ba mu shugabanni adalai, Allah ka ba mu shugabanni masu gaskiya wanda za su ji tausayin mu. Yanzu kuna nufin Allah bai karɓi wannan addu'ar ba da ya ba mu wannan shugabannin? Ai karɓar addu'a ce da Allah ya ba mu wannan shugabannin.
Gaskiya ne.
Kenan mu gode wa Allah da samun wannan shugabannin. Ni ina muku rantsuwa da Allah da Alkur'ani, wannan shugabannin da suka hau wannan mulkin, tun daga premier minister, tun daga shugaban kasa zuwa premier minister, ina rantse muku da Allah, dan adam ajizi ne, amma ba wanda faɗin sa ya saba wa aikin shi. Duk abin da suke cewa za su wa 'yan Nijar, wallahi talla a cikin 100 wallahi sun yi 50. Kuma ko a haka suka sabka suka bar Nijar, wallahi ɗan Nijar sai ya yi kuka ya ce su dawo su riƙe ƙasar wannan. Saboda haka wa'annan mutanen addu'ar mu ta kawo su, kenan mu goyi bayan su. Hirar na ji wani sakarai ma 'yan ta'adda wai a zo a ɗauki makamai ku yaƙi wa Nijar, dama bata gini ba, da addu'a ta ginu.
In kuma kana iya rusa addu'a da aka katange ta, da aka katange Nijar da Alƙur'ani da Yasin, in kana bismillah.
Ƙofa buɗe.
Ai kaga wanda suka yi niyya su shigo da motoci su yaƙi Nijar, daga can motocin suke kulikulin kubura da su. Kuma wanda suka yi niyyar su zo su kakkumance wani abu fa, yau da kuke fankama da ina da ina da ina, ƙasashen nan su ne wanda suka fara rufe bododinsu da Nijar. Wai Nijar wai yunwa ta kashe mu. Da suka rihe bodojin mun mutu saboda ka aka shinkafa, ka aka hatsi, ka aka masara, mun mutu ne.
Ba mutu ba.
To shine shugaban ƙasa Cani yanzu sai ya ce ya zuba kuɗi a duk rumbu na ƙasa OPPN. Za a zo a sayi abin da kuka noma ku talakawa da dukiyar ƙasa, kuma a ajiye dukiyar taku a ƙasar, kuma a saida muku da rahusa lokaci idan ya kai. Amma kai ka zo baka san abin da duniya take ci ba, kana cewa Cani ya ci amana, ya ci amana, ya yi waye. Kai ka san me cin amana? Amma duk wannan maganganun da ne mutane za su ce ni ɗan siyasa.
Wa alaikum salam.
Mu 'yan goyon bayan gaskiya ne.
Na'am.
Kuma ban da matsala da Bazoum. Da ya zo ya mulkin shi, cikin mulkin shi na mutunta har aka mai kudeta. Haka wannan da suka yi mulki na mutunta.
To ga nan za ni kira.
Kenan abin da nake son jama'a mu gane, wannan gwamnati mu goya mata baya 100%. Kuma wannan naɗi da muka yi, mun yi naɗi ne don a ci gaba da wayar da kan mutane bisa sanin mahimmancin zaman lafiya. Kenan duk wani wanda yake bi na, duk wasu zawuyoyi da suke ƙarƙashina, da duk wasu ƙungiyoyi na wayar da kan al'umma bisa harkar zaman lafiya da suke ƙarƙashina, ni dai abin kira na, ku bi gwamnatin nan sau da ƙafa, kuma a koda yaushe ku kasance masu yi musu addu'a. Nauyin da Allah ya ba su, Allah ba su ikon sabkewa. Nauyin da Allah ya ɗora musu, Allah ba su ikon sabkewa. Bayan haka, kowane ɗan ƙasa yana da gudunmuwar da zai ba ƙasa. Kana ɗan ƙasa ka ce ba za ka biya haraji ba. Kana ɗan ƙasa ka ce ba za ka girmama shugabanni ba. Kana ɗan ƙasa ka ce ba za ka bi dokar ƙasa ba. Ba zai yi ba. Duk ƙasar da ba doka, ƙasar dabbobi ce.
Alo, salamu.
Kuma tambila azal an san Nijar ƙasa ce ta adalci, ƙasa ce ta daraja, ƙasa ce ta girmama al'umma ɗin. Saboda haka ba zan tsawaita ba saboda guraruwa da yawa, tafiye da tafiye da suke gabanmu wajen gari wajen 10 da wani abu, za mu taƙaita a nan. Muna roƙon Allah ta'ala da mu da ku ya mana albarka.
Ya hanya.
Kuma duk abubuwan da muka ƙaddamar ɗin nan, Allah ya sa su amfane mu da mu da ku duniya da lahira.
Ya himma, an tawo lafiya. Bismillah, bismillah.
A ƙarshe
Bismillah.
sai in kira, akwai abin da ake cewa carte d'identité, ma'ana carte wadda take nuna kai ɗan ƙasa ne. Akwai 'yan Nijar da yawa wanda ba sa yin carte. Sai ka shiga mota, in polis ya zo ya hudda ka, sai ka ce polis ya wulaƙanta ka. In an maka tara ka biya, sai ka ce ai ka ajiye a can. A can ina? Kai ba ɗan ƙasa ba ne? Kai ba ka bi ba dokar ƙasa? Carte tana da mahimmanci ga ɗan adam. Muddin kai ɗan ƙasa ne, carte tana da amfani. Misali yanzu, na kama hanya daga nan zuwa Magarya, ba a san ni ba. Misali na ce kaman a ce ni ba a san ni ba, sai na yi haɗari. Ta yaya ake iya gane ni ɗan ina ne?
Ta hanyar carte.
Amma idan ina da carte, daga an duba za a gani ɗan ina ne, kuma gwamnati ta ɗauke ni ta kai ni cikin dangi, a binne ni cikin mutunci cikin 'yan uwa.
Gaskiya.
To ban da carte, in aka kama ni ma aka ce ni ɓarawo ne, daidai ne. Kuma rashin wannan carte ɗin, bari ku ji in gaya muku wani abu. Shi ne ma yake sa 'yan ta'adda ma suna samun dama suna shigowa ƙasa. Saboda ka ce kai ba za ka yi carte ba. Kai da ɗan haure duk ɗaya ne, ba ɗan ƙasa ba ne kai. Saboda dokar ƙasa yanzu idan kana da carte sai kai, ai mu nan muna, ai kamar ni nan Ina da ID card wadda take nuna president ne wannan na musulunci.